Ƙauna ta fi yawa kafin aure, tausayi ya fi yawa bayan aure. Kafin a yi aure so zancen soyayya ne. Zaka za a yi ta chatting, wasu ma a wannan zamani har da su video calls da waye, ji yake duniya baya iya rayuwa sai da ita, ita ma haka take ji. Wannan ya fi yawa. Amma bayan aure da wani ɗan lokaci, kamar mai yunwa ne ka girke masa kwanon abinci. In malam Bahaushe ne a ce tuwon shinkafa da miyar kuka da naman kaji da man shanu. To ma bayan an girke masa awa ɗaya in ka dawo ya zai kalli wannan kwanon? An wuce wurin. So duk abin da kake so a duniya akan kai lokacin da buƙatar ka ta gama biya da shi. To a nan ne rahama za ta yi aiki, a nan ne jinƙai zai yi aiki, a nan ne mutunci zai yi aiki, a nan ne addini zai yi aiki, a nan ne hankali zai yi aiki. Domin Bahaushe ya ce kwacce zo mu zauna ya ce, ma'ana ko tsakanin harshe da haƙori akan samu saɓani. So in ka ji shiru a cikin gidaje ba wai babu matsala ba ne, aikin hankali ne ake. Wata rana wani mutum ya zo gidan Sayyidina Umar a matsayinsa na khalifan musulmi na duniya, ya kawo kokin matarsa. Menene damuwarsa? Muhajiri ne. Matan Makka ladabi da tarbiyya, ba sa ɗaga murya, amma matan Madina sun saba da faɗi in faɗi da namiji. To yau da gobe su ma sai suka koya, sai ga wai yana faɗa tana maidawa. Yanzu mai girma ni in faɗa ta faɗa. Sai gidan Sayyidina Umar, assalamu alaikum ya amiral mu'minin. Ya ji shiru, assalamu da ya uku sai saurara, sai ji a shi ma yana faɗa tana faɗa. Sai ce a haka abin yake. Sai ya juya, ya yi nisa, sarkin musulmi ya ji sallamarsa. Sai zo ce ina, sai yasa aka kira shi, ka yi sallama kuma ka tafiyar ka. Ya ce to na fahimci abin da na kawo koke ko nan gidan ana fama da shi. Zai ce to ka je ka riƙe ta tsakani da Allah, ka riƙe ta da kyau, kai haƙuri da ita. Ya ce ita ke kula da kai, ta kula da 'ya'yanka, ta kula da gidanka, ta kula da bakinka, ta yi kaza, ta yi kaza. Ce za ka je ka yi haƙuri da ita. Ya ce kar ka ɗauka duk gidaje cikin jin daɗi ake, da yawan gidaje haƙuri ake. Sai da Umar yakan yawan faɗa mutane haka. Ƙauna ta fi yawa kafin aure, tausayi ya fi yawa bayan aure. Kafin a yi aure so zancen soyayya ne. Zaka za a yi ta chatting, wasu ma a wannan zamani har da su video calls da waye, ji yake duniya baya iya rayuwa sai da ita, ita ma haka take ji. Wannan ya fi yawa. Amma bayan aure da wani ɗan lokaci, kamar mai yunwa ne ka girke masa kwanon abinci. In malam Bahaushe ne a ce tuwon shinkafa da miyar kuka da naman kaji da man shanu. To ma bayan an girke masa awa ɗaya in ka dawo ya zai kalli wannan kwanon? An wuce wurin. So duk abin da kake so a duniya akan kai lokacin da buƙatar ka ta gama biya da shi. To a nan ne rahama za ta yi aiki, a nan ne jinƙai zai yi aiki, a nan ne mutunci zai yi aiki, a nan ne addini zai yi aiki, a nan ne hankali zai yi aiki. Domin Bahaushe ya ce kwacce zo mu zauna ya ce, ma'ana ko tsakanin harshe da haƙori akan samu saɓani. So in ka ji shiru a cikin gidaje ba wai babu matsala ba ne, aikin hankali ne ake. Wata rana wani mutum ya zo gidan Sayyidina Umar a matsayinsa na khalifan musulmi na duniya, ya kawo kokin matarsa. Menene damuwarsa? Muhajiri ne. Matan Makka ladabi da tarbiyya, ba sa ɗaga murya, amma matan Madina sun saba da faɗi in faɗi da namiji. To yau da gobe su ma sai suka koya, sai ga wai yana faɗa tana maidawa. Yanzu mai girma ni in faɗa ta faɗa. Sai gidan Sayyidina Umar, assalamu alaikum ya amiral mu'minin. Ya ji shiru, assalamu da ya uku sai saurara, sai ji a shi ma yana faɗa tana faɗa. Sai ce a haka abin yake. Sai ya juya, ya yi nisa, sarkin musulmi ya ji sallamarsa. Sai zo ce ina, sai yasa aka kira shi, ka yi sallama kuma ka tafiyar ka. Ya ce to na fahimci abin da na kawo koke ko nan gidan ana fama da shi. Zai ce to ka je ka riƙe ta tsakani da Allah, ka riƙe ta da kyau, kai haƙuri da ita. Ya ce ita ke kula da kai, ta kula da 'ya'yanka, ta kula da gidanka, ta kula da bakinka, ta yi kaza, ta yi kaza. Ce za ka je ka yi haƙuri da ita.
Ya ce kar ka ɗauka duk gidaje cikin jin daɗi ake, da yawan gidaje haƙuri ake. Sai da Umar yakan yawan faɗa mutane haka. Ƙauna ta fi yawa kafin aure, tausayi ya fi yawa bayan aure. Kafin a yi aure so zancen soyayya ne. Zaka za a yi ta chatting, wasu ma a wannan zamani har da su video calls da waye, ji yake duniya baya iya rayuwa sai da ita, ita ma haka take ji. Wannan ya fi yawa. Amma bayan aure da wani ɗan lokaci, kamar mai yunwa ne ka girke masa kwanon abinci. In malam Bahaushe ne a ce tuwon shinkafa da miyar kuka da naman kaji da man shanu. To ma bayan an girke masa awa ɗaya in ka dawo ya zai kalli wannan kwanon? An wuce wurin. So duk abin da kake so a duniya akan kai lokacin da buƙatar ka ta gama biya da shi. To a nan ne rahama za ta yi aiki, a nan ne jinƙai zai yi aiki, a nan ne mutunci zai yi aiki, a nan ne addini zai yi aiki, a nan ne hankali zai yi aiki. Domin Bahaushe ya ce kwacce zo mu zauna, ya ce ma'ana ko tsakanin harshe da haƙori akan samu saɓani. So in ka ji shiru a cikin gidaje ba wai babu matsala ba ne, aikin hankali ne ake. Wata rana wani mutum ya zo gidan Sayyidina Umar a matsayinsa na khalifan musulmi na duniya, ya kawo kokin matarsa. Menene damuwarsa? Muhajiri ne. Matan Makka ladabi da tarbiyya, ba sa ɗaga murya, amma matan Madina sun saba da faɗi in faɗi da namiji. To yau da gobe su ma sai suka koya, sai ga wai yana faɗa tana maidawa. Yanzu mai girma ni in faɗa ta faɗa. Sai gidan Sayyidina Umar, assalamu alaikum ya amiral mu'minin. Ya ji shiru, assalam. Da ya uku sai saurara, sai ji a shi ma yana faɗa tana faɗa. Sai ce a haka abin yake. Sai ya juya, ya yi nisa, sarki musulmi ya ji sallamarsa. Sai zo ce ina, sai yasa aka kira shi, ka yi sallama kuma ka tafiyar ka. Ya ce to na fahimci abin da na kawo koke ko nan gidan ana fama da shi. Sai ce to ka je ka riƙe ta tsakani da Allah, ka riƙe ta da kyau, kai haƙuri da ita. Ya ce ita ke kula da kai, ta kula da 'ya'yanka, ta kula da gidanka, ta kula da bakinka, ta yi kaza, ta yi kaza. Ce za ka je ka yi haƙuri da ita. Ya ce kar ka ɗauka duk gidaje cikin jin daɗi ake, da yawan gidaje haƙuri ake. Sai da Umar yakan yawan faɗa mutane haka. Ƙauna ta fi yawa kafin aure, tausayi ya fi yawa bayan aure. Kafin a yi aure so zancen soyayya ne. Zaka za a yi ta chatting, wasu ma a wannan zamani har da su video calls da waye, ji yake duniya baya iya rayuwa sai da ita, ita ma haka take ji. Wannan ya fi yawa. Amma bayan aure da wani ɗan lokaci, kamar mai yunwa ne ka girke masa kwanon abinci. In malam Bahaushe ne a ce tuwon shinkafa da miyar kuka da naman kaji da man shanu. To ma bayan an girke masa awa ɗaya in ka dawo ya zai kalli wannan kwanon? An wuce wurin. So duk abin da kake so a duniya akan kai lokacin da buƙatar ka ta gama biya da shi. To a nan ne rahama za ta yi aiki, a nan ne jinƙai zai yi aiki, a nan ne mutunci zai yi aiki, a nan ne addini zai yi aiki, a nan ne hankali zai yi aiki. Domin Bahaushe ya ce kwacce zo mu zauna, ya ce ma'ana ko tsakanin harshe da haƙori akan samu saɓani. So in ka ji shiru a cikin gidaje ba wai babu matsala ba ne, aikin hankali ne ake. Wata rana wani mutum ya zo gidan Sayyidina Umar a matsayinsa na khalifan musulmi na duniya, ya kawo kokin matarsa. Menene damuwarsa? Muhajiri ne. Matan Makka ladabi da tarbiyya, ba sa ɗaga murya, amma matan Madina sun saba da faɗi in faɗi da namiji. To yau da gobe su ma sai suka koya, sai ga wai yana faɗa tana maidawa. Yanzu mai girma ni in faɗa ta faɗa. Sai gidan Sayyidina Umar, assalamu alaikum ya amiral mu'minin. Ya ji shiru, assalam. Da ya uku sai saurara, sai ji a shi ma yana faɗa tana faɗa. Sai ce a haka abin yake. Sai ya juya, ya yi nisa, sarki musulmi ya ji sallamarsa. Sai zo ce ina, sai yasa aka kira shi, ka yi sallama kuma ka tafiyar ka. Ya ce to na fahimci abin da na kawo koke ko nan gidan ana fama da shi.
Zai ce to ka je ka riƙe ta tsakani da Allah, ka riƙe ta da kyau, kai haƙuri da ita. Ya ce ita ke kula da kai, ta kula da 'ya'yanka, ta kula da gidanka, ta kula da bakinka, ta yi kaza, ta yi kaza, ce za ka je ka yi haƙuri da ita. Ya ce kar ka ɗauka duk gidaje cikin jin daɗi ake, da yawan gidaje haƙuri ake. Sai da Umar yakan yawan faɗa mutane haka.